Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Ƙasar Faransa ta fitar da sanarwa cewa ita har yanzu babu ruwanta da wani sabon shugaban sojojin ƙasar Nijar. Ita shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kawai ta sani a matsayin shugaban ƙasa. Ƙasar ta fitar da sanarwar ne a ofishin ministan harkokin wajenta. Dama tun farkon bayyanar labarin juyin mulkin, ƙasar ta Faransa ta gargaɗi dakarun sojojin da suka bijiro da juyin mulkin da su aje makamansu. Sai dai har yanzu da aka bayyana sabon shugaban ƙasa ƙarƙashin mulkin sojojin babu abin da Faransa ta yi, illa kawai da ta bayyana cewa ita babu ruwanta da wani sabon shugaban ƙasa. Ita kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta dakatar da dukkan wasu ayyukan agaji a Nijar ɗin biyo bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar. Majalisar ta ce a yanzu haka akwai mutane fiye da miliyan 4 da ke matuƙar buƙatar agaji a Nijar ɗin. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci sakin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum wanda ke tsare a wajen sojojin ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai har yanzu babu labarin sakin nasa. A wani rahoton kuma za ku ji cewa shugabannin yammacin Afirka za su gudanar da wani taron gaggawa a ranar Lahadi don tattaunawa kan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar a ranar Laraba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya kasance kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS, shine zai jagoranci zaman taron a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Cikin wata sanarwa, Shugaba Tinubu ya yi Allah wadai da juyin mulkin, inda kuma ya yi wa al'ummomin ƙasashen waje alƙawari cewa zai yi duk mai yiwuwa domin kare dimokuraɗiyya da kuma tabbatar da ɗorewar kyakkyawan shugabancin yankin. To masu sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yadda ta kaya. Kada ku manta kuma ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora.